Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Halin wannan majamu'a mai tarin albarka. Ga wani sirri na firaƙu wanda idan ana son raba mutum da mutum, to ana samun farar takarda sai a rubuta wannan sakandami da ake gani a sama da ƙasa. Sama sai a sa sunan mutum ɗaya, ƙasa a sa ɗaya. An fahimta? Zai da an yi sunayen ɗaya na kallon sama, ɗaya na kallon ƙasa. Misali ana son a raba mu wani ne da misali ana son a raba saurayi da budurwa, sai a sa sunan saurayin ya kalli sama, sunan budurwan ya kalli ƙasa. Idan aka yi haka, za a rubuta shi ƙafa biyu ne a jikin takardar, sai da nan gefen ƙafa ɗaya, gefen nan ƙafa ɗaya, amma a feji ɗaya. In an rubuta sai a nemi turare. Akwai wani turare da ake kira barbar ƙasu, da Hausa kuma ana kiransa turaren shaiɗan. To sai a turara wannan takardar. In an turara takardar, to sai a kama takardar sai a yaga ta gida biyu. In an yaga ta, ta rabu biyu kenan. To kaga can ƙafa ɗaya, nan ƙafa ɗaya. To sai a yi layu guda biyu. In aka yi ɗaya a binne shi a shuri, ɗaya kuma a binne shi a gidan tururuwa. To insha Allahu rabbi za su rabu da izinin Allah. Sannan shekaran jiya na yi maganan cewa duk wanda yake son ya san rayuwarsa ya za ta kasance a wannan shekara da za mu shiga, ya yi magana za a masa bincike. To akwai waɗanda dai su an musu, kuma insha Allah rabbi ya isa haka, saboda daman wani ɗan lokaci ne na ware kuma lokacin ya ƙare. Sai dai duk wanda yake buƙata to zai iya a masa, amma nan kuma da sharaɗin mutum sai ya ba da abin sadaka na bincike da kuma abin da za a saya a masa bincikensa. Tunda bincike ne mai ɗawainiya daman wanda ana amfani da abubuwa guda uku, kamar yadda na yi bayani a bayanin da ya gabata. To insha Allah, Allah samu dace. Daga ɗan uwanku Musa Muhammad Abban Muhaddasa ke muku a huta gajiya.